Mota
Ci gaba da kallon tashar Sunna TV a waɗannan tashoshin.
Ta wanke tunaninmu ta sha.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraro, ku sani cewa malamai na duniya na technology da masu wato ƙididdige a wannan zamani sun ce babu wani ci gaba da aka samu na ƙere-ƙere ne ko na wani abu ne sama da abin da aka samu na wato kimiyya, wato ci gaba na kimiyya, wato information technology, shine wato tekniyatul ma'lumat, wato hikima da dabaru na sarrafa bayanai. Za ga mutum yanzu zai yi magana, zai aika ta ƙasan iya ƙarshen duniya, yanzu zai ɗauki hoto ya aika, yanzu zai karatu, yanzu zai aika. Musamman irin wannan gidan TV na Sunna TV mai albarka, wanda suka mai da hankalinsu wajen yaɗa karatuttuka da da'awa na addinin Musulunci.
Mu kunna mu nemo ta, mu kamo tashar Sunna, ta wanke tunaninmu, ta share hawayenmu.
Wannan tasha ta Sunna TV bata dogara da wata gwamnati ba ko wani attajiri ko kuma wasu 'yan kasuwa da suke tallafa mata, face ku al'ummar musulmi da kuke kallonta, kuke saurarenta, da ku ne ta dogara, da taro da sisin da kuke taimaka mata da shi ne take tsaye da kafafuwanta. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka muku da alkhairi, ya ba da ikon taimakawa.
Mu kunna mu nemo ta, mu kamo tashar Sunna, ta wanke tunaninmu, ta share hawayenmu.
Yan uwa masu albarka, ku sani cewa ɗaya daga cikin hamshakan tabi'ai, wato Abdullahi ibn Mubarak, yana faɗa yake cewa: "La a'lamu ba'da nubuwati shay'an afdalu min bathil ilmi." Wato yake cewa shi bai san wani abu ba bacin annabta, a ba mutum annabta, ba abin da ya fi shi daraja sama da mutum ya zamto yana yaɗa ilimi. Malami ne wanda ya je karatu ya karantar, wani ne ɗan kasuwa ko kuma wani ne mai arziki ya ɗauki nauyin yaɗa ilimi na addinin Musulunci da karantarwa, musamman amfani da irin wannan dama da muka samu na gagarumin ci gaba da muka samu na information technology, technical ma'lumat, irin wannan gidan wato tasha mai albarka, tasha ta Sunna TV, a amfani da ita wajen isar da saƙo na Musulunci. Manzo Allah yana cewa: "Ballighu anni walau aya", ku isar game da abin da kuka ji gare ni ko da aya ne. Yake cewa: "Fa rubba muballigin aw amin sami'in." Da yawa wanda akan isar mishi ya ji a rediyo ko ya gani a TV ya fi aiki da abin da ya ji sama da wanda aka faɗa a gaban shi.
Ta wanke tunaninmu, ta share hawayenmu.